Ta gade shi. Akwai maganganu daban-daban. An gane ko? Yawwa. Mutumin da ya kashe wanda yake gado baya gadonsa. Domin hadisi na Abdullahi ibn Amr, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yarithul qatilu shay'an. Wanda ya kashe wanda yake gado baya gadon komai. Dan dama abin da suke so su kai ga dukiyar. To yayi haƙuri mana. Idan mahaifin nashi ya mutu, kuma ko an bar ma dukiyar, in dai dan da wannan niyyar ne kake ta jiran ya mutu, zai mutu din a baka kuma za ta amfane ka ba. Mun gane wannan ko? Allah ya muna tsari. Shi yasa dukiya wani lokaci muna dibin ni'ima ce, fitina ce. Matanka suna fatan ka mutu, ƴaƴanka ka mutu, ƴan uwanka suna jiran mutuwarka. Me wannan kuma? Da baka da kuɗin da ba za su so mutuwarka ba. Haka mulki, ana ta jiran ka mutu, wanga shi ɗauki matsayinka, ɗanka ma yana jiran ka mutu, ya ɗauki matsayinka. Ƴan uwa suna kuka amma wani dariya yake yana farin ciki. Allah ya kyauta. To don haka dai, kamar wanda ya sanya